Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda hannu na miƙa a hankali na ɗauko wayar. Sunan Yaya Abubakar ne na gani a jikin wayar. Ina kallon wayar har ta gama ringing ɗinta ta gaji ta katse don kanta. Ban ɗauka ba. Kira ukun ban ɗaga ba har ya gaji ya daina kiran nawa. Daga ƙarshe ma sai na kashe wayar yadda ko an kira ba za a same ni ba. Miƙewa ne na fara shirin kwanciya duk da dai na san cewa ba barcin zan. Daga ƙarshe ma sai na kashe wayar gaba ɗaya. Daga ƙarshe ma sai na kashe wayar gaba ɗaya ta yadda ko an kira ba za a same ni ba. Miƙewa ne na fara shirin kwanciya duk da dai na san cewa ba barcin zan yi ba. Amma sai nake ganin kwanciyar ya fi min a lokacin. Anty Amarya ce ta shigo ɗakin tun daga ƙofa ta hango ni a kwance fuskata tana kallon rufin ɗakin. Muryar anty na ji tana cewa Minatu ba dai damuwa kika sa a ranki ba haka ko? Murmushi na ƙirƙiro a fuskata na dole ba don na so yin sa ba. Gefe na ta zauna tana ce min Minatu ba na son ki sa damuwa a al'amuran mazan zamani. Duk namiji idan yana son aure baya jin as a zamanin da muke a ciki. Sai fa idan sun yi sun ji abin da kenan. Sannan hankalinsu ya kwanta su fara neman hanyar ceto. Don haka tun da kika ga har iyayenku ba su iya hana shi wannan auren ba ki sa masa ido kawai kamar yadda na faɗa miki da farko. Ke dai kawai ki riƙe mutuncinki da kuma ibada, kina kai kukanki ga Allah. Saboda haka idan ya kira ki, ki ɗauka, kar ki ƙara share shi don Allah. Ki ƙyale shi, ai shi ma ya san bai yi daidai ba tunda har bai sanar da ke ba a kai. Ido na ɗago ina kallon ta yadda har ta san cewa ban ɗauki wayar shi ba. Anty Amarya ta ce yanzun ya bugo waya yana tambayar uncle ɗinki. Wai ya kira ba ki ɗaga waya ba. Shi ne nake ce masa kin kewaye ne shi ya sa idan kin fito zan faɗa miki cewa ya bugo. Yaya Abubakar da ya ga cewa ya kira uku ba a ɗauki wayar ba ya sa shi ɗan yin murmushi. Don ya san cewa ya yi laifi sosai tunda har ba a ɗaga mishi wayar shi ba yau. Don haka sai ya kira lambar uncle ɗina don su gaisa kuma ya tambaya ko ina lafiya. A lokacin Anty Amarya tana kusa da uncle ɗina, shi ne take faɗa masa cewa ai ina banɗaki ne a lokacin. Sai yake cewa uncle a yi haƙuri fa auren ne nasa ya zo mashi babu shiri. Sun ɗan taɓa hira da uncle ɗina sannan suka yi sallama ya kashe wayar. Shiru ya ɗan yi tare da lumshe idon shi don ya san cewa kawai dai an kare ni ne, amma ina cikin fushi ne kawai. Amma ina cikin fushi ne kawai irin na mata. Murmushi ya ɗan yi kawai don ya san cewa Murmushi kawai ya yi don ya san cewa sai kana son mutum kake kishinsa. Wayar Salawatu ne da ya shigo a lokacin ya katse shi. A cikin wani irin muryar shagwaɓa take mai magana yau. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna hira irin ta masoya. Washegari ko da ya shiga ofis mutane sai murna suke mashi cewa ango ango. Shi ko sai murmushi yake yi baki ya ƙi rufuwa. Sai na gode yake cewa jama'a kawai. Yau Salawatu shigar zani da riga ta yi na atamfa zuwa ofis ɗin nasu. Sai wani gyale mai shara-shara da ta yafa a kanta har zuwa rabin ƙirjinta. Ita a ganinta ta rufe jikinta kenan. A hakan ta yi shigar matan aure. Sai da ta fara zuwa ofis ɗinsu suka gaisa da mutane suna ta mata murna da fatan alheri. Sai na gode, na gode take cewa da kuma Allahumma amin. A cikin wani irin jin daɗi ta isa ofis ɗin mai gidan nata. Yana zaune aiki ya mai yawa, yana ƙoƙarin tura saƙonni. Ya ji an turo ƙofar an shigo ofis ɗin shi, ya ɗan ɗago don ya ga ko waye ya shigo mai ba tare da Malam Abdullahi ya shaida mai shigowar mai shi ba.
Salawa ce suka yi arba da shi tun daga ƙofar ofis ɗin, wani irin dam ya ji gaban shi ya ba da, tamkar ya faɗi. Sai ya ga yau Salawa ta ƙara mai wani irin kyau da kwarjini a fuskar shi. Murmushi mai laushi mai sace zuciyar masoya suka sakar wa junansu a lokaci guda, wanda su kaɗai suka san irin yanayin da suka shiga a lokacin. Da tafiyar jan hankalin maza ta ƙarasa gaban tebul ɗin nashi, tana zuwa ta zube gwiwa biyu-biyu a ƙasa. A gaban shi tana cewa, "Barka da safiya, mai gida." Cikin wani irin lumshe idon jin daɗi ya amsa mata tare da miƙewa tsaye ya ɗan rungumo ta zuwa jikin shi. Yana mai wani irin sauke ajiyar zuciya cikin wani irin murya da sai ka saurara za ka ji. Ta ce, "My husband forever, dear." A hankali shi ma ya raɗa mata cewa, "I will insha Allah." Suka ƙara rungume juna cikin shauƙi da ƙaunar junansu. A hankali Yaya Abubakar ya fara zare jikin shi daga gare ta yana mai cewa, "Kin ga aiki ya min yawa, amma idan na gama," zai mata waya sai su fita. Daga inda take kwance saman makeken gadon hotel ɗin da ke kallon bayan shi cikin wani irin so da ƙauna da ke fusgarta a lokacin. Dan za ta iya cewa ba ta taɓa karo da namiji jangwarzo irin Abubakar ba. Daga bathroom yake ya fito wanka yana ƙoƙarin shirya jikin shi cikin tufafin shi da ya watsar saman kujerar da ke ɗakin. Sai a lokacin Salawatu ta ɗan zabura ta miƙe don ta fahimci cewa tafiya zai yi. A daidai lokacin da ya zura wandon shi a jikin shi, ya ji muryar tana cewa, "Za ka tafi ne?" A daidai lokacin da yake zura wandon shi a jikin shi ya ji muryarta tana cewa, "Za ka tafi ne?" Ba tare da ya jiyo inda take ba ya ba ta amsa da cewa "I" a taƙaice. Cikin wani irin kashe murya take ce mai, "Tun yanzu, dear?" Bai iya ba ta amsa ba sai da ya suri coat ɗin shi yana ƙoƙarin sawa. A lokacin Salawa har ta kai tsaye tana ƙoƙarin ɗaura towel a jikinta. Inda a take ya juya ya nufa, sai da ya miƙa hannu ya ɗauki keys ɗin shi. Sannan ya ɗan riƙo ta yana cewa zai je gida, kada hankalin mama ya tashi saboda bai sanar da su inda yake ba. Amma zai turo Bada driver ya ɗauke ta ya mayar da ita. Cikin kashe murya ta ce, "Dear, I think we are going to spend our night here." Murmushi mai kama da yaƙe ya sakar mata tare da ƙara gyara button ɗin rigar shi. Ya ce, "Ba mana son family ɗina and my mama su shiga damuwa saboda ban sanar da kowa gurin da nake ba. See you next." Daga haka ya sa kai zuwa fita daga ɗakin ba tare da ya ƙara furta wani abu ba. Yana fita ta koma saman gado tana sauke numfashi sama-sama. Don yau gaskiya ta samu abin da ta daɗe tana muradin samu a rayuwarta. Yanzu abin da ya rage shi ne yadda za ta mallake shi gaba ɗaya, ya zama nata ita kaɗai. Don yanzu ba ta jin za ta iya sharing ɗin Abubakar da kowace mace a duniyar nan. Burinta shi ne ta mallake shi ita kaɗai. Burinta shi ne ta mallake shi ita kaɗai ba da kowa ba. Murmushin mugunta ta ƙara yi don gaba ɗayansu sai ta yi waje da su. Tafe yake a motar shi kaɗai sai faman tsaki yake yi. Sai dai ya rasa dalilin yin tsakin da yake ta yi har yanzu, don ba zai ce ga dalili ba. Hamza ne ya buɗe mishi gate tare da yi mishi sannu da zuwa. A tare suka shiga gidan da Hamza, wanda zuwa yanzu ya zama ɗan gida sosai, yana yawan shiga gidan. A falo Mama suke zaune ita da Anty Mariya suna kallon TV da ke aiki. Yana shiga Mama ta miƙe tsaye tana cewa, "Mai sunan malam, ina ka shiga haka yau tun safe? Ba waya, ba kuma aike balle mu san abin da kake ciki." Murmushi ya yana cewa, "Mama, ai ba abin da zai same ni insha Allah, kawai dai ayyuka ne suka min yawa. Yau na ɗan tsaya a ofis." Tambayar Mama ya da cewa, "Mama, kun ci abinci kuwa?" Ta taɓa baki ta ce, "An kawo mana gidan waɗannan bayin Allah masu ba mu. Amma ai Mariya ta fara ɗan koyon yadda ake girki da naku kayan girkin. Ita Sadiya fa bata girka ba?" Mama za ta yi magana kenan sai ga Sadiya ta fito daga ɗakin ta kicin-kicin da fuskarta. Wanda tun zancen ɗaurin auren Salawatu da shi Abubakar suke cikin matsala. Inda Sadiya ke faɗin cewa ba ta taɓa sanin cewa wai Salawatu ce yake nufi zai aura ba. Ta ce wannan 'yar barikin zai kwaso musu gida ya halaka su baki ɗaya har shi. Ashe dama zaman banza suke yi da ita, shi ya sa komai nashi take shigewa gaba-gaba.
Ita ta zaci cewa zaman mutunci suke yi na suna Ita ta zaci cewa zaman mutunci suke yi na suna ofis guda da juna. Wannan maganar ya ba wa Abubakar haushi sosai, ya ce cikin ƙunar rai, "Me kike nufi da muna tare ashe? Ni ban taɓa zina ba, ko don ki sani, dan ni mazinaci ne da ke ce za ki fara saka ni yin zina. Amma sai na gode wa Allah bai yo ni mai saɓa mashi ta wannan hanyar ba." Fitowarta daga sashinta ta ji yana tambayar Mama ita. Wani irin mugun kallo ta watsa ma Mama tare da cewa, "Dama na san an zo ne kawai don a ga iyakar mutum. Wani irin abinci?" Wani irin ɓacin rai Yaya Abubakar ya ji. Bai san lokacin da ya yo kanta ba a fusace. Mama Ladi ce cikin ƙarfin hali ta ce mishi, "Kada ka fara, kada ka taɓa ta, ka ƙyale ta kawai." A cikin ƙunar zuciya ya haye sama yana jin ɓacin ran shi na daɗa ƙaruwar mishi. Yana shigewa Sadiya ta ce, "Ai kun kai ga yadda kuke so ko? Amma a ce kun zo kun zube wa mutane a gida duk kun hana mutum sakat. Ban da damar in huta a ce yi wannan a ce a yi wancan. Ni gaskiya ba zan iya ba don ba 'yar aikin kowa nake ba." Cikin mamaki Anty Mariya da Mama Ladi ke kallon ikon Allah. Dan ɗazun da Anty Mariya ta shiga kicin ta ɗauko madarar Peak za ta haɗa wa Mama tea, ta ce tana son sha. Sadiya tana fitowa sai cewa ta kada Anty Mariya ta ƙara ɗaukar wani abu ba tare da ta faɗa mata ba. Kuma ma wannan ai dan ita aka siyo ba don su ba. Dan ai da suka zo ba ta ga ya siyo wani ba da sunansu. Dole suka koma zaman taka tsantsan a gidan suna gudun yin dogon motsi su yi laifi. Zaune suke saman wasu manyan kushin ɗin kujeru masu siffar kunkuru a falon. 'Yar tsohuwar ta yi da ni in zauna a saman ɗaya daga cikin kujerun da ke falon kamar yadda suke zaune ita da 'yarta, amma na ƙi zama. Ina ƙasa zaune gefen ƙafarta, ga goran fura mai sanyi an aje mana a gaban kowanmu har ita 'yar dattijuwar. Sai da ta kurɓi furar daga gora ba tare da ta tsiyaya a kwaf ba ta ce, "Minatu, haƙuri za ki yi kin ji? Aure bautar Ubangiji ne, don haka a bar wa Allah al'amarinsa kawai. Don ko kin tayar da hankalinki in dai namiji ne ba ya jin as a lokacin sai fa ya yi abin da ya yi niyyar yi. Balle na san cewa ke ba wai wani laifi kika yi mashi ba har ya kai shi ga yin wannan auren ba. Illa kawai sun daɗe da ita yarinyar ne, wataƙila zancenta yana gaban naki. Shi ya sa ya yi hakan don ya burge ta ko ya wanke laifinsa gare ta. Musamman ma ke Minatu da kuke ‘yan uwa da shi, don ke fa ‘yar uwarshi ce, ba zai damu da cewa sai ya yi ta rarrashin ki ba don dole dai ki zauna da shi. Kin ga idan baki kwantar da hankalinki ba tabbas rayuwarki za ta shiga cikin tashin hankali da matsaloli mara misali. Don dole kuma ki yi haƙuri duk yadda ta kasance da ke. Ki bar komai ga Allah, ki riƙe ibadunki, ki taimaka mishi wurin taimakon 'yan uwanku mabuƙata da ma wanda ba 'yan uwanku ba. Haka zai ƙara miki haske sosai a gare shi da ma kowa naku. Anty Amarya da ke gefe zaune tana wasa da wayarta, zuciyarta tana mai jin haushin abin da mijin Minatu ya masu. Ta ce wa mahaifiyarta, "Ni Mama Hajiya yanzu abin da nake so shi ne Minatu ta fahimci yadda zama cikin irin waɗannan manyan matan yake." Haka Hajiya Mama ta fara min nasiha cike da kissa da kuma wayarwa akan zaman aure. A ƙarshe take ce min dole ne in fara kwantar da kaina in fahimci halin kowaccensu. Daga baya sai in koma ni ma karuwar ɗakin mijina sai sun girgiza don kansu. Ina zaune cikin ladabi ina sauraron Hajiya Mama take ce min kar ki yarda a ce girkinki ya zo ba tare da kin wa mijinki wani tanadi ba daga jikinki, wanda hakan ne kawai za ki yi mashi ki ƙwato 'yancinki a gurin kowaccensu. Duk da na san cewa su ma ɗin ba baya ba gurin gyara irin nasu. Duk abin da za ki yi kada ki yawaita cushe-cushe a jikinki, yana rage wa mace daraja ga mijinta idan har ya gane hakan. Dan zai zaci cewa kina masa wani asiri ne don ki mallake shi. Akwai hanyoyi daban-daban da za ki bi wanda zai kawo miki ɗaukaka a wajen maigida, ki koma tamkar 'yar leda. A take ta dinga jero min irin dabarunsu na mutanen baya wanda bai kawo wa mace illa a jikinta. Sai wanda za ki dinga haɗawa da kanki a gidanki na sha. Na sha a bakinki a koda yaushe, amma Anty Amarya ta dinga rubutawa inda ta ba wa Hajiya Mama kuɗi a sayo min goran zuma na ainihin ƙauye don in je da shi.
Sai kuɗin da za a siyo min sauran abubuwan buƙata da Hajiya Mama za ta tura ƙauye. Wannan zancen da Hajiya Mama ta yi min ya sa na ɗan rage jin zafin da nake ji a raina. Ba mu je gida ba sai da anti ta kai mu shagon Garzali mai kayan mata a cikin kasuwa. Ta sayo min 'yan ƙasar Indonesia masu kyau da tsada. Muna tafe anti na jan mu a mota hanyar komawa gida ta ce min Minatu. Na amsa a hankali da cewa na'am anti. Ta ce kin ga duk abubuwan nan da mama ta faɗa miki, to wallahi idan kika tsare yin su to wallahi kin more aurenki. Dan kin gani nan ba don Allah ya ban uwa mai tawakkali da kuma hikima irin mama ba. Da ina gani gidan uncle ɗinki Da ina ga gidan uncle ɗinki sai ya ishe ni. Dan su Samira ba kaɗan ba, kin san dai kowa ya san 'yan gidan Dr. Kaoje a nan garin ko? Dan dai kin san kowa ya san 'yan gidan Dr. Kaoje a nan gidan ko? Amma dole suka bar ni ɗakina. Amma don dolensu suka bar ni a ɗakina, amma fa hakan bai samuwa kamar yadda mama ta faɗa maki ne. Addini, sadaka, alheri, kyautatawa duk su ne mafi gaba, kuma tsakani da Allah za ki yi ba don ganin ido ba. Ki tafi ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu babu abin da zai same ki sai alheri. Hawaye masu zafi ne suka tsiyayo daga idona a lokaci guda nake furta kalmar na gode anty. Ta ce kai haba Minatu, me za ki gode ma tunda duk yi wa kai ne ai. Allah dai ya sa mu dace kawai. Na amsa da cewa amin a hankali ba wai lallai anty ta ji ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.